يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Wisal, don ci gaba da kawo muku darussanmu waɗanda suka shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci. Idan ba ku manta ba, darasin da ya gabata mun ɗauko wani athari mai daɗi, mai tarin albarka, mai dukan zuciya ga mu'mini. Atharin da ya tabbata daga ainihin Abdullahi ɗan Mas'ud, inda yake nuna mana falalar sallar jam'i da kuma juriya da yin sallah a cikin jam'i ko da ko wani hali mutum ya samu kanshi. A inda muka karanta wannan athari, muka ga muhimmancin wannan athari ya kai mu ƙara maimaita shi don mu zaƙulo da waɗansu fa'idoji da muke ganin la'alla za su taimake mu a wajen rayuwarmu ta yau da kullum. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya albarkace ni, ya albarkace ku, ya sa wannan darussa da muke gabatarwa muna gabatarwa ne domin yardar Allah, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan darussa su yi mana amfani duniya da lahira. ‘Yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wa alamu anna khairu a'malikum as-salah. Ku sani mafi alkhairin aikin da za ku yi shine sallah. Sallan nan yin ta a cikin jam'i kuma ƙarƙashin karantarwar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matukar kana da rai da lafiya kuma kana jin kiran sallah, to wajibi ne ka halarci sallah a cikin jam'i. Allahumma sai dai in ka kasance matafi, to shikenan wannan jam'i ya faɗa kan shi, zai iya yin ƙasar ya haɗa azahar da la'asar. Ko mara lafiya, rashin lafiyan da ba za ka iya tashi ba, amma matuƙar za ka iya tashi ka je masallaci, ka daure ka zo masallaci ya kai ɗan uwana musulmi. Hadisin asarin Abdullahi dan Mas'ud yana cewa man sarrahu an yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala ha'ula'i salawat. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa duk wanda yake kwaɗayin ya haɗu da Allah gobe kiyama yana musulmi, cikakken musulmi, falyuhafiz ala ha'ula'i salawat. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya kiyaye waɗannan salloli guda biyar. Haithu yunada bihinna, yayin da duk kaji an kira sallah to ka tashi ka tan masallaci. Fa inna Allah shara'a ala nabiyyikum sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sunan al-huda. Yace domin Allah madaukakin sarki ya sunnanta ma, ya shar'anta ma annabinku Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sunnonin shari'a. Wa innahunna min sunanil huda. Lalle sallolin nan guda biyar a cikin jam'i suna daga cikin sunnoni na shari'a. Walau annakum sallaitum fi buyutikum. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi da ku taron musulmai, ku taron mu'minai, ku taron mazaje za ku dinga yin sallah a cikin gidajenku, kama yusalli hadha al-mutakhallif, kaman yanda al-mutakhallif mai ainihin wulakantar da sallar jam'i yake aikatawa fi baitihi. Kaga mutum an kira sallah yana kwance a cikin gidan shi bai je yayi sallah ba. Kaji mutum an kira sallah yana zaune a ofis ɗin shi ko yana zaune a shagon shi sai kowa ya gama sallah to a cikin masallaci. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi duk lokacin da kuka sake kuka siffantu da wannan siffa kuka daina sallar jam'i, la taraktum sunnata nabiyyikum, wallahi da kun bar sunna annabinku sallallahu alaihi wasallam. Walau taraktum sunnata nabiyyikum, Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi da za ku bar sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam la dalaltum, wallahi da kun bace. Allahu akbar. Yan uwa, ashe shiriya na ga bin sunna, bata na ga saba ma sunna. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Idan kuka ba annabi sallallahu alaihi wa sallam Kuka bi sunnonin shi, kuka bi shari'a nashi, to kun shirya. Idan kana neman shirya, to ka kama sunna. In za ka yi magana, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana? In za ka sanya tufafi, ya manzo Allah yake sanya tufafi? In za ka shiga gida, in za ka fita gida, in za ka ci abinci, in za ka je makewayi, in za ka kwanta, in za ka tashi, ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sallah a cikin jam'i. Don haka sai yake cewa in kuka bar sunnar Annabi na sallar jam'i, to kun bata. Wa ma min rajulin, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa babu wani mutum ya tatahharu, wanda zai yi tsarki, fa yuhsinu alwudu, fa yuhsinu tuhur, ya kyautata tsarkin shi, bi ma'ana ya kama ruwa yadda shari'a ta ce, yayi alwala kwatankwacin alwalar da muka gabatar a darussan mu su gabata, irin alwalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Thumma ya'midu ila almasjidi, sa'annan ya tunkari masallaci, min hadhihi almasajid, cikin masallatai. Wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Lalle guraren sujjada na Allah ne. Wasu malamai suka fassara shi da masallatai, wasu kuma suka fassara da ainihin gaban sujjada guda bakwai. To lalle dukkan masallatai na Allah ne. To duk lokacin da mutum ya tunkari masallaci, illa kataballahu lahu bi kulli khatwatin yakhtuha hasana, face kowane taku da mutum zai yi, Allah maɗaukin sarki ya bashi ladan zuwa wannan masallaci, wa yarfa'u biha daraja, kuma Allah maɗaukin sarki ya ɗaga darajarsa, wa yahuttu anhu biha sayyi'a, sannan kuma ya kankare mishi zunubi. Yan uwa musulmi, kun gani kamar hadisan da makaranta a darussan da suka gabata, zuwa masallaci, takawa zuwa masallaci yana ɗaga darajar mutum, yana ƙara mishi lada, kamar yadda takawa zuwa masallaci yake kankare ma mutum zunubansa. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi wata magana da yake cewa wala qad ra'aytuna, haƙiƙa mu sahabbai mun gani, muna fahimtar, wa ma yatakhallafu anha, babu wanda yake kin yin sallar jam'i illa munafiqun, face wanda yake ya zama munafiki, ma'lumun nifaqi, wanda aka san shi da munafinci original, ingantaccen munafinci. Munafiki shine ba a zanin shi a masallatai, munafiki shine bai halartar sallar jami'i. Yan uwa musulmi, yau a cikin mutane mutum nawa ne yake wasa da sallar jami'i? Mutum nawa kuke unguwa ɗaya da shi ba ka taɓa gan shi a masallaci ba, musamman sallah asubahi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu sallar da tafi nauyi ga munafikai kamar sallah asubahi. To yan uwa musulmi, mu kasance masu kiyaye sallah akan lokacinta, mu dinga kasancewa masu yin sallah a cikin jami'i, saboda waɗannan darajoji da faloli da muke karantawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa za a dinga baya mai yin sallar jam'i, da kuma waɗannan atharai na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda suke kwaɗaitar da mu yin sallah a cikin jam'i. Don haka kar mu sake mu zama malalata masu kasala. Barkaji abinda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wala qad kana rajul, haƙiƙa ya kasance akan zo da mutum, yu'ta bihi, za a zo da mutum a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsufa tsufa tukub, ya gaji, ba shi da cikakken lafiya, amma da an kira sallah bai iya kwanciya a gidan shi. Ana kiran sallah yu'ta bihi, za a zo da shi, yuhada bainar rajulain, ana tattarba da shi tsakanin mutum biyu, wanda ya kama hannun dama, wanda ya kama hannun hagu, ana tawowa da shi tinkis tinkis, a hankali a hankali, hatta yuqama fi safi, har sai an kafa shi a cikin sahu. Allahu akbar. Jama'a, ku kalli yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka ɗauki addinin nan. Mutum bai da lafiya, ya tsufa, amma ina? Amma a yau sai ka ga mutum yana ƙofar masallaci ana hira, ana kiran sallah sai ka neme shi ka rasa, saboda wasa da sallar jami'i. Hakikatan yan uwa musulmi, musulmi mutum a matsayin shi na musulmi yana ƙoƙarin bibiyan mafi alkhairin ayyuka ne. Duk aikin da yake mafi alkhairi, mafi daraja, to ana so aka ka kusance shi. Duk abin da yake kaskantacce ne, ana so ka nisance shi. Allah ka tsare mu. Yan uwa musulmi, sallar jam'i tana da matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi. Sa'an nan sallolin nan guda biyar, akwai sallar da tafi kowace daraja a gurin Allah, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa hafizu ala salawati was salatul wusta, ku kiyaye salloli, sai ce da sallah ta tsakiya. Wasu malamai suka ce sallar la'asar ce, ba don komai ba saboda haka ya tabbata ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai wata sallah waɗanda Take bayyana munafiki ƙarara su ne sallar asubahi da sallar ainihin isha'i. Hadithi ya tabbata ga Abdullah, daga sahabin manzo Allah Abu Huraira, Allah madaukin sarki ya kare yadda da shi, yake cewa lalle manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana cewa: yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar, yajtami'una fi salati al-'asr wa salati al-fajr, thumma ya'ruju alladhina batu fikum fayas'aluhum wa huwa a'lamu bikum, فيقول: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa lalle mala'iku suna canjin aiki a tsakaninku. Mala'ikun da suke aikin dare da ainihin mala'ikun da suke aikin yini suna yin canjin aiki. Waɗannan idan suka zo da safe zuwa la'asar, waɗannan kuma za su zo daga la'asar zuwa asbahi. Suna haɗuwa, wa yajtami'una fi salatul asri, suna haɗuwa a sallar la'asar, wa salatul fajri, da sallar ainihin alfijir. Bi ma'ana wannan aikin su yana karewa da la'asar, sai waɗannan su karɓe su aiki daga la'asar zuwa asbahi. Idan asbahi ta yi, sai waɗannan zo su karɓi wannan wanda suka kwana. Haka mala'iku suke yi, wanne ya karɓi wannan aiki, wanne ya karɓi wannan aiki. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, waɗanda suka kwana tare da ku suna gadin ku, suna ɗaukar rahoton ayyukan ku, sai su yi sama su tafi gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yana nuna mana ƙarara Allah Maɗaukakin sarki ashe yana sama, tunda mala'ikun za su kai rahoto. Idan suka anshi rahoton, ina aka ce za su nufa? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai su nufi ya arujul ladina batu fikum, sai su yi sama su tafi gurin Allah Maɗaukakin sarki. Fa yas'aluhum, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye su, wa huwa a'lamu bikum, alhali Allah Maɗaukakin sarki ya fi su sanin labarinku. Amma don Allah Maɗaukakin sarki ya kafa shaida, sai ya tambaye mala'iku ya ce: kaifa taraktum ibadi, ya kuka bar bayina? Kun baro su yanzu da asubahi, to me kuka bar su suna yi? Fa yaqulun, sai su ce: taraknahum wa hum yusallun, wallahi ko da muka bar su mun bar su suna yin sallah asubahi, wa atainahum wa hum yusallun, kuma ko da muka je da la'asar mun tadda su suna sallah, ainihin sallar la'asar. Allahu akbar. Yan uwa musulmi, kun ga mala'iku suna zama masu shaida ga wanda suke zuwa sallar jami'i. Kaga idan mutum ya zama yana sallah a gidan shi, bai cikin wannan rahoto, baka cikin wanda Allah madaukakin sarki za a kawo mai rahoton cewa ai mun basu suna sallah, domin kai ko da aka yi sallah a masallaci kana bacci, ko da aka yi sallah kana kallon fina-finai, ko da aka yi sallah kana filin ƙwallo, ko da aka yi sallah kana gurin da bai kamata ba. Ya kai dan uwana musulmi, ka zama mai kiyaye sallah akan lokacinta, ka kiyaye, ka zama cikin mutane da suke sallah a cikin jami'i don ka samu wannan daraja da wannan kima gurin ainihin Allah maɗaukakin sarki. Idan ka dawo cikin yan uwa wanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta da sallar jam'i, to idan Allah ya sa kana cikin su, to alhamdulillahi fa biha wa ni'ma. Ya kai dan uwana musulmi, a lokacin da ka je masallaci ana so ka yi ƙoƙari ka yi sallah ne a sahun gaba, saboda mun karanta a baya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mutane sun san ladan da ake samu a yin sallah a sahun gaba da kiran sallah, to da sai an yi ƙuri'a, to da sun yi ƙuri'a don samu sallah a sahun gaba. Haka ya kamata mu zama. Ana kiran sallah ka zo masallaci ka tsaya a sahun gaba. Malamai suka ce a sahun gaban ma ka koma, wato ka kasance a damar liman. Ko da ka yi sallah a sahun gaba, to wanda yake dama da liman ya fi wanda yake hagu da liman, kamar yadda wanda yake sahun gaba ya fi wanda yake sahu na biyu daraja a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Yin sallah a sahun gaba yana daraja, yan uwa musulmi. Hadisi ya tabbata daga sahabi Barra'u dan Azib, Allah Maɗaukakin sarki ya kare yadda da shi, yana cewa na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala saffil awwal, lalle Allah da mala'ikun shi suna yin salati ga waɗanda suke sallah a sahun gaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya maka salati, mala'ikun Allah tsarkaka su yi maka salati. Wai menene salatin mala'iku? Su neman maka gafara Allah. Menene salatin Allah a gare ka? Yadda da kai daga darajarka. Me yafi wannan daɗi, yan uwa musulmi? Da aka, yan uwa musulmi, ina son yi amfani da wannan daman in ƙara kwaɗaitar da kaina da ku, ka yi ƙoƙari ka zama mai sallah a cikin jam'i kuma sallah a sahun gaba. Haka ke ma yan uwata mace musulma wadda ke ba kya zuwa masallaci ki jam'i, amma kuma Ki zama mai taimako da ingiza mijinki da ainihin ƙarfafa gwiwar shi ya kasance zuwa cikin bayan Allah ma zuwa masallaci da wuri, kuma masu ainihin sallah a sahun gaba. Irin waɗannan darussa mafi yawanci ku mata da ƙananan yara kun fi samun lokacin kallon waɗannan darussa. Ku yi ƙoƙari idan kuka samu irin waɗannan darussa kuka ji, ku yi ƙoƙari ku gaya mazajenku, sa'annan ku yi ƙoƙari ku karantar da 'ya'yanku su kasance suna yin sallah a sahun gaba, su kasance suna yin sallah a cikin jam'i. Babu laifi ki sa musu wata kyauta, ki ce duk wanda ya samu sallah a sahun gaba ni ko zan bashi alewa. Kin ga kin ƙarfafa gwiwar shi sai ya ji daɗi. Ko ki karanta mai wannan hadisin, sai ka ga yaron ki ya tashi cikin nishaɗi da san addini da kula da sallah da kula da sallah a sahun gaba. Shi wannan ke sa ka ga mutum an samu ainihin son juna a tsakaninmu, saboda sallah a masallaci yana kawo ainihin ta'aruf tsakanin mutane. In san ka, ka san ni, in san manya, in san ƙanana. In ma mutum baya nan kwana biyu sai ka ga an gane shi, saboda ya saba sallah a cikin jam'i kuma ga inda yake sallah. Don haka yan uwa musulmi, sallah a cikin jam'i yana da daraja kamar yadda sallah a sahun gaba yake da ainihin daraja. Mutum yana ribanta da ainihin addu'ar mala'iku da kuma salatin Allah Maɗaukakin sarki. Muna roƙonka ya Allah ka samu daga cikin bayinka waɗanda za su siffantu da waɗannan siffofi kyawawa, masu sallah a cikin jam'i, masu sallah kuma a ainihin sahun gaba. Bayan wannan, yan uwa musulmi, idan mutum ya je masallaci don yin sallar jam'i, liman ya zo za a tada sallah, ka yi ƙoƙari ka zama cikin mutane suke daidaita sahu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana daidaita sahu kamar yadda kake daidaita, kake saitin kibiya, ko kuma yadda mace take saita tukunyar tuwo akan murhu. Idan mace zo sanya tukunyar tuwo, takan yi ƙoƙari ta tabbatar da tukunyar nan ta daura, ta zauna akan murhu daram. Ko kuma yadda mai harbi yake harba kibiya, yana ƙoƙarin ya tabbatar da yayi seti bai kuskure ba. To haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake daidaita sahu. Shi yasa manzo Allah idan ya zo daidaita sahu yakan ce sawu sufufakum, ku daidaita sahu, istaqimu, ku daidaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa kar ku sake ku bar wata kafa wanda shaitan sai za mu shiga. Da haka manzo Allah yana cewa al aqdamu bil aqdami, al mankib bil mankib, ku hada diddige da diddige, ku hada kafada da kafada. Duk lokacin da aka zo sallah to ka yi ƙoƙari kafaɗarka ta haɗu da kafaɗata, kafaɗar shi ta haɗu da kafaɗata. Wannan shine daidai sahu. Ba daidai ba ne a zo za a daidaita sahu, liman ya ce a daidaita sahu kawai kai sai ka bankare haka. Wannan kuskure ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi yabo ga waɗanda suke ba da haɗin kai wajen daidaita sahu, haɗa kafaɗa da kafaɗa. Hadithi ya tabbata da isnadi ingantacce, riwaya Imamu Abu Dawud, Abdullahi dan Abbas yana cewa lalle manzo Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa khiyarukum aliyanukum manakib fi sala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin ku bayan Allah shine mafi sanyi a wajen kafada, bi ma'ana wanda da an nemi daidai da sahu zai mika kafadar shi a daidai sahu. Amma wannan idan muka kalli wannan hadisi zai nuna mana menene sabanin kishiyar wannan maganar. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin ku shine wanda yake ba da haɗin kai wajen mika kafadar shi a daidaita sahu. Ashe ya nuna duk wanda aka zo daidaita sahu ya karkace, ya juya, ya ƙi yadda ya ba da haɗin kai a daidai sahu, yana nuna wannan shine mafi sharri a cikin mutane. So da yawa kakan ga wani idan ka za ka daidaita sahu da shi, kana aje kafarka sai ya janye tashi, da ka haɗa kafaɗa ka ta tashi sai ya juya. Ko wari kake yi, wallahu a'lam. Ababawan Allah, duk abin da kake takama da shi bai kai sallan nan daraja ba. Ka yi haƙuri. Idan ma ka jan shi ya yi wani abu ne wanda kila kayan shi da dauda, ya haƙuri a yi sallar, an ƙare sai ka je ka wanke naka. Kamar yadda kai ma ɗan uwa bai kamata ka zo masallaci kuma kace kace ba, bakinka duk goro, riganka majina, riganka miya, ka shigo masallaci kila wani ya sa fararen kaya kyawawa ya zo daga nan kila zai je wani guri, Ko kuma musamman ya sanya kyakkyawan tufafin shi don ya gana da ubangijin shi, kai kuma ka zo kila bakanike ne kai da bakin kaya, kuma ka ce za ka daidaita sahu, kai ma baka nemi zaman lafiya ba. Babu wanda zai zo ya daidaita sahu da kai alhali kayanka yana kaca-kaca. Shi yasa nake son amfani da wannan daman yi nasiha gare ni, yi nasiha ga kuma yan uwana waɗanda sana'o'insu yake da alaka da ƙazanta. Me nake nufi yake da alaka da ƙazanta? Sana'ar su ta idan suka shiga cikinta sukan yi bankwana da tsafta sai sun fita. Kamar wa? Kamar mahauci wanda yake harkar nama, jini za a ga rigar shi akwai jini, akwai kashin dabbobi, kayan shi akwai kazanta. Ba daidai ba ne kana cikin wannan sana'a in kira sallah kawai ka tashi da warin jini da kashin dabbobi ka shiga masallaci. Wannan ba daidai ba ne. Abin da ya kamata da an kira sallah ka kwabe wannan kayan, in za ka iya yin wanka ka yi wanka, in ba za ka iya yin wanka ba ka sanya wasu tufafi masu kyau masu da ka shiga masallaci. Allah maɗaukin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah maɗaukin sarki yake cewa ya ku waɗanda ku imani, ku kura a dagan ku lokacin za ku yi sallah. In za ka je masallaci ka sanya tufafi mai kyau, kar ka je da kaya masu ƙazanta yadda mutane za su dinga jin ƙyamar su yi sallah tare da kai. In ka sa kaya mai kyau ka fesa turare, babu wanda za ka miƙa kafaɗarka don a daidaita sahu ya kauce maka, babu wanda za ka miƙa ƙafarka don ku daidaita sahu ya kauce. Me ke haifar da wannan? Ƙazanta da ainihin rashin girmama sallah. Ko kuma mutum yana sana'ar kanikanci, ya zo da riga duk baƙin mai kuma ya ce zai shiga masallaci ya yi sallah tsakanin sahun mutane. Wannan bai kamata ba. Da haka yan uwa musulmi mu yi ƙoƙari mu zama muna siffantuwa da siffa ta tsafta lokacin yin sallah. Wani kuma gudun kar ya je masallaci da kayan kanikanci ko kuma da kayan ainihin da yake sanye da shi akwai warin nama da jini, ko kuma mai aikin kwata ne akwai warin kwata, sai ya kiyaye ya aje, ya bar azahar ya bar la'asar, ba zai yi su ba sai ya da magariba. In ya je gida sai ya haɗa magariba da isha. Wannan musiba ne. In dai zan ba za ka iya kwaba wannan kayan kai sallah a cikin jam'i ba, wallahi gara ka bar sana'ar ka nemi wata, ta fi maka alkhairi. Domin idan aka je lahira Allah madaukakin sarki ba zai tambaye ka dan menene ka bar kanikanci ba, amma Allah zai tambaye ka dan menene ba kai sallar jam'i ba. Allah bai tambaye ka dan me ka bar sana'ar sai da nama ba, amma Allah zai tambaye ka dan menene ka wulaƙanta jam'i. Da haka yan uwa musulmi mu zama masu tsafta dan mu samu haɗin kan junanmu wajen yin salloli da ainihin haɗa sahu a sallah idan liman ya ainihin ta da sallah. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu duniya da lahira. Bayan wannan yan uwa musulmi, a lokacin da mutum ya samu kanshi a cikin sallah yana bin jam'i, akwai ladubba da dama wanda ya kamata ya kula da su. Bayan waɗanda muka ambata akwai mutaba'atul Imam, ya zama kai kana bayan liman ne. Me nake nufi da kana bayan liman? Ya zama karkai wani aiki sai liman ya gabace ka. Kai mabiyi ne, liman shine jagora. Anas dan Malik, Allah madaukin sarki ya kare yadda da shi, yana cewa lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ku fa sani an sanya liman ne dan ayi koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, idan liman yayi kabbara ku yi kabbara. Wannan ya nuna ashe mutum ba zai riga liman kabbara ba, sai yayi kabbara sai kai. Liman ya ce Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar. Kar ka sake ku yi tare da liman, kar ka sake ka riga shi, a'a sai yayi kabbara sa'annan kai ma kai kabbara. Wa idza raka'a farka'u, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan liman yayi ruku'u ko ma ku yi ruku'u. Wa idza sajada fasjudu, idan liman yayi sujjada ku yi ainihin sujjada. Wa idza salla qa'iman fa sallu qiyaman, idan liman yayi sallah tsaye kuma ku yi sallah a ainihin tsaye, sai da idan kuna da lalura ta rashin lafiya ko kuma ta tsufa ko kuma wani dalili da zai sa ka yi sallah a zaune, to babu laifi ka yi sallah a zaune. Amma idan ya zama liman yana tsaye to kai ma ka yi sallah. Haka nan akasi, idan liman yana sallah a zaune to kar ka miƙe, kai ma ka yi sallah a zaune. Domin ya tabbata a sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana yin sallar nafila a zaune. To idan liman yana sallah a zaune to kar ka miƙe, ka bi shi ka yi sallah a ainihin zaune. Idan ya yi a tsaye ka yi a tsaye. Allah madaukin sarki ya datar da mu. To don haka wannan shine sunna. Idan liman yayi kai. Menene akasin sunna? Shine ka riga liman. Ya zama kana musabaqatul Imam, kana riga liman. Gabanin liman ya ruku'u kayi ruku'u, gabanin liman yayi sujjada kayi sujjada. To wannan laifi ne wanda ke ba dan ƙarami ba.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana tsoratarwa, ruwayar Imamu Abu Huraira yana cewa innal ladhi yasjudu qabla al-imami, lalle wannan wanda yake yin sujjada gabanin liman yayi sujjada, wa yarfa'u qablahu, kuma ya dago daga sujjada gabanin liman ya dago daga sujjada, innama nasiyatuhu bi yadi shaytan, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sani nasiyatuhu shine goshin kansa nan shine nasiya, to yana hannun shaidan ne. Bi ma'ana duk mutumin da yake riga liman sujjada to shaidan ne yake fusgo shi gabanin liman yayi, ya fusgo shi ya tafi da shi. Liman yana sujjada gabanin ya dago ya fusge shi yayi ainihin sama da shi. To wannan ya nuna yana hannun control ɗin shaidan, bi ma'ana shaidan ne yake juya shi. Duk me ke kawo wannan? Kyale sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin za mu zo mu gabatar da sallah a aikace insha Allah, akwai azkar da addu'o'i wanda idan mutum yana yin su to Allah maɗaukakin sarki zai taimaka mishi wajen cin nasara ga shaidan. Amma duk lokacin da mutum ya zama baya yin zikirin shiga kasuwa, shiga masallaci, bayan du'awul istiftahi, baya neman tsarin Allah a wajen karatun Fatiha, to dole shaidan ya samu mashiga a gurinsa. Batun za ka shiga masallaci ka yi addu'a, kana yin wannan addu'a ta shiga masallaci, to kai fa ka fi ƙarfin shaidan har rana ta faɗi. Da asubahi in kai addu'ar shiga masallaci ka fi ƙarfin shaidan. In ko baka yi wannan addu'ar ba, to shikenan shaidan ya samu dama da kai. In aka zo sallah sai ya fusgo ka kafin liman yayi ruku'u kayi, kafin liman yayi sujada kayi sujada. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa mutumin da yake dago kanshi gabanin liman ya dago daga ruku'u baya jin tsoron Allah ya mai da kanshi kan jaki, ko kuma Allah ya mai da surar ta zama surar jaki. Liman ya yi ruku, Allahu akbar, gaba ne ya ce sami shi ya dago ya ce rabbana wa lakal hamd. Wannan ba daidai ba ne sam, wannan ya saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da yake sunna, idan kana bin liman, idan yayi ka yi, in ya dago ka dago, in ya tafi sujjada ka tafi sujjada. Abu na gaba cikin sunnoni da ladubba wanda ya kamata liman mutum ya yi lokacin da yake sallah tare da liman, ya zama idansa yana kallon gurin sujjada. Idan mutum ya zo masallaci, sallan nan ko ta jam'i ne ko kuma shi kaɗai yake sallah, ba so a dinga kallon shi yana kallon dama ko yana kallon hagu ko yana kallon sama ko yana kallon gaban shi. A ina zai dinga kalla? Ƙasa, inda zai yi sujjada. Idan ka yaka Allahu akbar, sai idanuwanka su dinga kallon gurin sujjadarka. Wannan yana taimaka maka wajen rashin ainihin wani abu ya fusge ka. Amma duk lokacin da ka bar fuskarka tana kallon gini ko tana kallon bakin hanya, to duk abin da ya gitta ko zai ja ka ka kalli dama ko ka kalli hagu. Da haka idan ka zo sallah ana so idan ka dinga kallon gurin sujjadanka. Wannan maza da mata, yara da manya, duk wanda zai sallah ana so ya dinga kallon gurin sujjadar shi. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai suna Anas dan Malik, Allah madaukin sarki ya kare yadda da shi, yana cewa lalle manzon Allah tsaya da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila sama, menene yake damun waɗansu mutane ne suke daga ganin su zuwa ga sama? Suna sallah sai ga yana kallon sama ko yana kallon hagu ko yana kallon dama ko yana kallon nan ya kalli can. Manzon Allah yake cewa me ke damun waɗannan mutane? Fashtadda qawluhu fi zalika, manzo Allah ya tsananta magana, yayi fada, ya faɗi maganganu masu kaushi game da mutanen nan da suke kallon, su kalli dama, su kalli hagu, su kalli nan, su kalli can. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta, babu kyau sam, bai da amfani idan ka zo yin sallah ya zama idan ka yana kallon ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yantahunna an zalika, manzo Allah ya ce lalle lalle alaihim su bari, su tabbatar da sun daina kallace kallace suna sallah. Aw la takhtafanna absaruhum, ko kuma gannansu su dishi. Bi ma'ana kana sallah kana kallon sama sai Allah ya kafa idan ka kasa ko da shi, ko kuma Allah madaukin sarki ya ainihin fasa na'urar take kallo, ko kuma Allah ya mai da kai makaho a takaicen takaitawa. Don haka waɗannan tsoratarwa ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a yanayin ruwaya guda biyu.
Ruwaya ta farko, kallace-kallace gurin sallah. Ruwaya ta biyu kuma, daga kai gabanin mutum liman ya dago. Idan kana daga kai gabanin liman ya dago, to kanka ana ji maka tsoro ya zama kan jaki, ko kuma surar jikinka ta zama surar jaki. Haka nan kuma idan kana kallace kallace, ana jin tsoron Allah ya makantar da idanka. Ina roƙon Allah madaukin sarki ya tsare ni, ya tsare ku. Allah madaukin sarki ya azurta mu da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam gurin sallolinmu da sauran ayyukanmu na ibada. Abin da na faɗa daidai, Allah ya bani lada. Wanne kuskure, Allah ya gafarta min. Sai a haɗuwa na gaba. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.